Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Cyril Ramaphosa na cikin tsaka mai wuya sakamakon zarge-zargen aikata rashawa da ake masa. Jam'iyyar ANC ta ɗage tattaunawarta game da makomarsa. Shekaru kusan 4 tun bayan murƙushe ƙungiyar IS, har yanzu ana tsare da dubban waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar ne a arewacin Siriya. A wata ziyara da ke zuwa Ukraine, shugaban cocin Ingila ya ce ba za a sami zaman lafiya ba har sai idan Rasha ta faɗi gaskiya ga da abubuwan da take aikatawa a ƙasar ta Ukraine. Shugabannin jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu sun ɗage wani taro da suka shirya yi domin tattauna makomar shugaba Cyril Ramaphosa. Hakan ya biyo bayan wani rahoto da aka wallafa a ranar Laraba wanda ya nuni da cewa akwai yiwuwar ya yi amfani da mukaminsa ta hanyar da bata dace ba. Sannan ya karya doka game da yadda ya tunkari al'amarin wani fashi da aka yi masa a gonarsa a shekarar 2020. Ya dai musanta aikata ba daidai ba. Jami'ai sun ce kwamitin zartarwa na jam'iyyar ANC zai sake zama kafin ranar Talata bayan an rarraba rahoton binciken ga mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar. Mr. Ramaphosa ya karɓi mulki ne a shekarar 2018 bayan saukar Jacob Zuma. Daga nan kuma ya jagoranci jam'iyyarsa zuwa wani babban zaɓen da suka yi nasara bayan shekara guda. A yanzu dai babbar jam'iyyar adawar Afirka ta Kudu da Democratic Alliance na kiran da a gudanar da zaɓukan wuri bayan wannan turka-turka. Sannan wasu a jam'iyyar ANC mai mulki na yin kira ga shugaban ƙasar da ya sauka. To, shekaru kusan 4 tun bayan murƙushe ƙungiyar IS, har yanzu akwai dubban waɗanda ake zargin cewa mambobin ƙungiyar ne a suna tsare arewacin ƙasar Syria. Gamayyar da Amurka ke jagoranta ta ce mutanen haɗari ne ga duniya, amma kuma ƙasashensu na asali sun ƙi su taso su gida. An dai baiwa wakilar BBC Nafisa Kohnavard wata dama da ba kasafai ake samun irin ta ba, ta shiga sansanonin da kuma cibiyoyin da ake tsare da su. Ga kuma Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Wakiliyar BBC tare da sojojin ƙawance na shawagi a saman wata al'ummar da aka manta da ita. Sansanin Al-Roj kenan a arewacin Siriya. 'Yan uwan mayaƙan ƙungiyar IS sun rasa na yi. Ƙasashensu na asali sun yi watsi da su. Khadija 'yar Iran ta ce ta zo ne domin ta ceto ɗiyarta wadda a da ta auri wani mayaƙin IS. Wakilar BBC ta tambaye ta don mene bata bar yankin IS ba tun da wuri. Ta ce babu hali ko kaɗan, dole sai kana da maƙudan kuɗaɗe, ni kuma ba ni da su. Hukumomi masu kula da sansanin sun gaya wa BBC cewa da wuya a iya tabbatar da irin wannan ikirarin.
Tens of thousands of
Dubun dubatan maza da mata da ƙananan yara sun makale a sansanoni irin wannan a arewacin Siriya. Amma duk da haka har yanzu babu amsa game da yadda za a yi da su. Ƙasashe da dama na ɗari-ɗarin kwashe mutanensu. Ƙawancen da Amurka ke wa jagoranci na yin hannunka mai sanda game da abin da zai biyo baya.
Aƙidar bata sauya ba, kuma har yanzu akwai ɗimbin mutane masu rauni da ke fuskantar ta. Amma kuma akwai 'yan gani kashenin mabiya Daesh. Don haka haɗarin rashin fahimtar lamarin yadda ya dace ko kuma magance shi shine za mu yi watsi da matsalar har nan gaba.
A cibiyar tsare jama'a ta Alhuri ana ƙoƙarin kawar da tsatsauran ra'ayi daga tunanin waɗannan matasan don shirya su game da rayuwa bayan ɗaurin.
Ban shiga IS ba, shekaruna 10 a lokacin, ban ma san mecece Siriya ba, ballantana inda take.
Wan Asim, wanda mayaƙin IS ne, shine ya kawo shi Siriya daga Tunisia.
Kamata yar a fitar da ni, wasu su maye gurbi na a kurkuku. Ina son buga ƙwallon ƙafa. Zarafin zama likita ko injiniya ya wuce.
Matasa irin su Asim na girbin irin miyagun abubuwan da yannansu suka aikata. Kuma ƙasashen duniya sun yashe su. Duk wani fata na sake komawa gida ya kau.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Biden na Amurka ya ce a shirye yake yi magana kai tsaye da Vladimir Putin na Rasha, amma sai idan har shugaban Rashar ya nuna alamun yana son kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Shugaba Biden na magana ne a lokacin da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron ke ziyara. Mutanen biyu sun yi alkawarin ci gaba da goyawa Ukraine baya. Wani babban jami'i a Ukraine ya ce an kashe sojojin ƙasar har 13,000 tun lokacin da Rasha ta mamaye ƙasar. Sai dai rundunar sojin ƙasar bata tabbatar da alƙalaman na Mikhailo Podolyak ba. Ita ma shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce an kashe sojojin Ukraine 100,000, amma daga baya wani mai magana da yawan hukumar ya bayyana cewa an yi kuskure a waɗannan alƙalma. Archbishop na Canterbury ya faɗa BBC cewa ba za a sami zaman lafiya a Ukraine ba har sai idan Rasha ta daina ƙarya game da abubuwan da take aikatawa a Ukraine da suka hada da kisan fararen hula a garin Bucha. Yana kuma magana ne yayin wata ziyara da ya kai garin wanda ke dab da wajen birnin Kiev. Nan ne kuma aka sami wani makeken kabarin mutanen da aka kashe a lokacin mamayar Rasha tun farkon wannan shekarar. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahoton wakiliyar BBC Jessica Parker daga Kiev.
Nan wajen birnin Kyiv kenan, inda ake ganin alamomin tunawa da mamata. A wannan yankin ana zargin Rasha da kashe ɗaruruwan fararen hula a lokacin da ta mamaye shi a farkon wannan shekarar. Sai dai Rashar ta musanta cewa tana farwa fararen hula. A gadar Irpin, shugaban majami'ar Ingila ya zo nan ne don gane ma idanunsa irin ta'adin da aka yi, kuma ya ce yana da wani ƙarfafan saƙo ga shugaba Putin.
There will be no peace till we stop lying.
Ba za a taɓa samun zaman lafiya ba har sai mun daina yin ƙarya. Wajibi ne ku faɗi gaskiya ko mun ɗacinta. Ba za a taɓa cimma maslaha bisa ƙarairayi ba.
A halin da ake ciki kuma, ana ci gaba da yaƙi a kudu maso gabashin ƙasar. Yanzu dai Ukraine ta fito fili ta bayyana adadin sojojinta da suka kwanta dama. Ta ce yawan sojojinta ya kai 13,000, amma BBC bata iya tabbatar da sahihancin wannan batu ba. Sanyin hunturu dai na ci gaba da sauka a duk faɗin Ukraine. A wannan gidan gasa biredi, nan take aka ɗauke wuta, kuma dole ta sa suna harkokinsu a cikin duhu.
Таке становище в Україні дуже важко зараз.
Halin da ake ciki a Ukraine mummuna ne, in ji Lyudmila. Suna aiki ko da hasken wuta ko babu, sai dai idan babu wuta ba za a iya gasa biredi ba. Yanzu kusan ko'ina a birnin Kyiv ana amfani da janareto yayin da ake zargin Rasha da ƙoƙarin jefa Ukraine cikin matsanancin sanyi. Lyubov ta ce ta jibge kendira da ruwan sha da kayan abinci a gidanta. Yiwuwar a sake ɗauke wuta na jefa jama'a cikin fargaba.
Звичайно, ми боїмось.
Ba shakka muna fargaba matuƙa saboda irin matsalolin da za mu iya fuskanta a lokacin hunturu. Amma mun amince za mu haɗa kanmu domin ganin mun tsira tare. Muhimmin abu shine kada Rasha ta yi nasara.
Lvov dai na ɗaya daga cikin miliyoyin jama'ar da wannan yaƙi ya shafa. Kowa ya kama gabansa, amma wani abu da ake yawan ji a nan shine ƙwaƙƙwaran ƙuduri na ci gaba da yaƙin.
To a gasar cin kofin duniya da ke gudana a Qatar kuma, Koriya ta Kudu da kuma Portugal duka sun sami kaiwa mataki na gaba, duk kuwa da cewar Koriya ta Kudun ita ta doke Portugal ɗin da ci 2-1. Wannan nasara ta Koriya ta Kudun kuma ta sa Uruguay fita daga gasar, duk da cewa ta doke Ghana ci 2-0. Yanzu kuma hankali ya koma kan wasan da Kamaru take bugawa da Brazil. Yanzu haka dai kamar da Brazil duka babu ci. A waje ɗaya kuma Switzerland na buƙatar ta doke Serbia domin shiga zagaye na gaba na gasar. Yanzu haka Switzerland na da biyu, wato uku, Serbia na da biyu. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.